To masu bibiyan mu, kamar da aka saba, yanzu waɗannan mutanen da kuke gani kusan mutum uku zuwa huɗu masu laifuka ne waɗanda ake zargin su da sai da ƙwayoyi da kisa da dai sauran abubuwan da ba su dace ba. Cikin su ma kamar da kuke ganin su akwai ma 'yan biyu, cikin su ma an kashe guda ɗaya da ya je fashi da makami. Abubuwan ma da suke yi abin ya yawa. Mun samu nasarar zantawa da su a inda suka mana bayanin irin laifukan da suke yi da kuma abubuwan da suke yi.
Menene sunanka?
Abubakar.
Kana cikin wannan group ɗin na 'yan fashi da makami da muka kama da wannan?
Eh, ina ciki. To, ni dai wannan shine zuwa na na biyu a Zaria.
Na farko me ka je ka kai?
Eh, idan na saye ta daga Abuja sai in taho da ita Zaria.
Mota nawa kake siye?
A ina sayan kaman ta 60,000 70,000 haka sai in taho da ita Zaria.
Mecece kake siye?
Ice ce.
Ice, ƙwaya ice.
Eh.
In ka zo da ita kakan saida ta nawa?
In na zo da ita sai in ƙuƙƙulla ta.
Ka sassaida ga mutanen Zaria.
Eh, Eh, mai
Domin kai mutum ainihin ka ɗan Zaria ne?
A ni ɗan Katsina State ne.
To kuma shine sai ka zo Zaria ka lalata su? Dole. Me sunanka?
Sunana Umar Abubakar sir.
Umar Abubakar, gashi kai an kamo ka, kai ma kusan kai ne ma leader, second in command, tunda shi wancan second ɗin duk da kana kuna ta dragging kai da Hassan, wannan ya ce wannan shine oga, wannan ya ce shine oga. Me zaka ce gashi yau ga ka ga hannunmu?
Gaskiya sir, mun yi kuskure. Ni role ɗin da nake playing a wannan shine in an san shiga an sa na biyu kenan da aka je da ni.
In an shiga me? Ka ɗan faɗi.
An shiga an ɗauki kayan mutane.
Eh, kamar me?
Kamar laptop da waya.
Eh.
Mota ne ni aka bani, amma ni ba
Sauran kayan irin su laptop da waya kai ba kai ka fi shi special, ka fi ƙwarewa wajen harkar tuƙi domin ka tabbatar da cewa ka kau da motar daga inda take.
Ni tuƙi ne. Eh, in kai mota.
Eh?
Yes sir.
To da ina da ina ka kai motocin?
Ya motar da na ɗauka aka ɗauka aka bani na kai ta Sokoto.
Ta biyu?
Sokoto sir.
Duk Sokoto kake kaiwa?
Yes sir.
Kamar yadda muke faɗi daga baya kenan. To kai da Hassan wane ne babba?
Ni yaro ne a gare shi saboda ni ban shiga cikin gida kuma ni direba ne.
To bindiga fa, bindigun ku nawa?
Ban taɓa aiki da bindiga ba.
Eh to kamar ai ko ba kai ba, ku bindigun ku nawa?
Ban taɓa ganin su da bindiga ba sai dai wuƙa sir.
Sai dai wuƙa da wannan. Okay, to babu komai. Hassan, ga ka a wurin mu. Bayan wancan karan mun neme ka, mun neme ka. Bayan mun taɓa ka a Zariyan, mun taɓa kama ka a Abuja. Gashi yau kuma Allah ya ba mu nasara mun kama ka. Ka taɓa zuwa gidan yari? Ka je to gidan yarin da ka je bai sa ka tuba ba? Akwai Hassan, to akwai Usainin ka da aka harbe shi. Ko? A ina aka harbe shi? Wane gari? A Abuja? Wajen me? Wajen fashi da makami? Aka kashe shi? Wannan abin kai bai sanya kai wannan abin bai sanya ka ga cewa ya kamata ka tuba ba?
Sai ya kamata in tuba sir.
To da aka kashe yayanka gashi an kai ma lokacin ai ka tafi da harbi, ina bindigun da aka yi harbi da ku?
Wallahi ranka ya daɗe ban taɓa aiki da bindiga ba.
To su ina bindigoginsu da suke harbi da su?
Shi ma bai da bindiga sir.
Su waye, ƴan uwan shi ne na wancan clique ɗin ke da bindiga kenan?
Eh ranka ya daɗe, ni ban taɓa yin ma aiki da wasu clique ba in ba tare da shi ba. Amma shi ma wancan wanda suke tare da su ba su da bindiga sir.
Okay. To babu komai insha Allahu, bincike ne zai tabbatar mana da haka. Eh. To kai fa mai wuƙa?
Sunana Ahmad.
Malam Ahmad.
Na'am.
Eh, mun samu sharɓa-sharɓan wuƙaƙe a wurinka. Eh, an ce kai ne ke yanka in abin ya gagara.
A yallaɓai, ba yanka nake da shi ba, razana mutum nake da shi.
A to wani razana idan mutum bai baka ba fa?
Ai an ka ji ma mutum da ciwo ai abin kuma yayi yawa.
Eh to ai misali in bai baka ba, tunda ba mu taɓa ganin inda aka ciro wuƙa sharɓeɓiya aka kawo mutum za a sare shi ya ƙi badawa kuma aka bar shi ya tafi ba.
Haka ne.
Duk tafiyar da ake yi sai an yanka shi ake wannan.
Haka ne.
To daga su ne DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, su ne suka yi nasarar cafke waɗannan waɗanda ake zargi da waɗannan laifukan daban-daban. Shi ma ya muna ƙarin bayanin yadda suka yi nasarar kama su da kuma yadda za su yi da su.
Wannan wani syndicate ne na 'yan fashi da makami wanda suka addabi yankin Zaria da kuma yanki-yankin na Ya danganci Giwa, ya danganci zo har nan cikin garin Kaduna, ya gangara zuwa Abuja. Wayannan bayan Allah da kuke gani, muna da tarihin su, mun daɗe muna neman su, mun shiga mun fita don mu tabbatar da cewa mun kama su. Sai yanzu Allah ya ba mu nasara wanda muka kama kusan group ɗin, wanda ba mu kama bai wuce mutum ɗaya ba. Wanda shi ma a yanzu haka ina tabbatar muku nan da kwana 2 zan kira ku domin ku tabbatar da irin kama shi da nasarar kama shi da muka yi. A kamar da kuke gani, shi wannan, a me sunanka?
Abubakar.
Abubakar, kusan duk ƙwayar da take yawo a wannan yanki shi yake supplying nata. Baya ga nan, yana cikin wannan group da suke wannan fashi da makami wanda sun daɗe suna yi, kuma har Allah ya ba mu nasara muka kama su. Wannan a shi ma ba karo na farko ba kenan muka taɓa kama shi, wanda muka gurfanar da shi a gaban kuliya, kuma da ya fito madadin ya bari sai ya ci gaba. Daga kanka. Bayan nan ya shahara wajen fashi makami, a anshi kayan mutum, a caka mai wuƙa ko a yanka shi ko a yi wani abun ga a ɗauki mota. Motocin da suka ƙwata daga Abuja da nan cikin gari, su kai su zuwa Sokoto, su kai su zuwa ina ne, wanda a yanzu haka jami'anmu na 'yan sanda suna can sun bazama cikin wannan garuruwa da duk muka tuttura domin mu tabbatar da cewa mun ƙwato wa'innan motoci. Haka zalika wannan da kuke gani, Hassan. Hassan su biyu ne. Sai ne shi, kai ne Hassan ko shi ne wancan? Husaini shi cikin wani lokaci da suka je suna fashi da makami suka samu arangama da jami'anmu. Allah ya ba jami'anmu nasara a wannan cikin rugun tsuru, ana harbe-harbe, ana tashe-tashe, harsashi ya samu yayan nashi, wanda a ƙarshe wannan sanadiyyar shi ne sanadiyyar mutuwar lokacin da ake wannan fashin. Shi kuma ya gudu, wanda Allah ya ba mu nasara. Haka zalika wannan a cikin clique ɗinsu yake, wanda kusan shi mun samu sharɓeɓiyar wuƙa ma a tattare da shi, wanda duk wannan abubuwan suke aiki. A ba za mu ɓata lokaci a kansu ba, to babu komai dai. Insha Allahu bayan kammala bincike za mu wannan. So
To al'umma, kullum bayanin da muke, a matsayinka na matashi bai kamata ka shiga abubuwan da ba su dace ba har ya kai a ce an tsane ka a cikin al'umma. Ya kamata ka nemi abun yi kamar sana'o'in da za su rufa maka asiri. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.